To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sabuwar shekara. Fauziya Dauda ke farin cikin kasancewa da ku a zango na biyu na shirye-shirye da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A jihar rahotannin da muka muku tanadi, za ku ji irin dambawar siyasar da ake ci gaba da tafkawa a jihar Rivers da ke Najeriya, ko bayan da kakakin majalisar jihar ya yi murabus. Har wa yau a Najeriya za mu ji ra'ayoyi mabambanta na al'ummar arewa maso gabashin ƙasar da suke bayyanawa kan kasafin kuɗin Najeriya na bana, wanda fannin tsaro ya samu kaso mafi tsoka.
Sai a rasa me aka yi da kasafin kuɗin duk shekara. Haka muke gani muka kullum abun kaman karuwa yake, kaman cin wutar daji.
A kiyaye wajen amfani da kuɗin ta siyo abubuwan da ba su ne suka dace a siya ba, sai nemo kayayyaki na yaƙi na zamani.
To a Nijar kuwa da ke maƙwabtaka da Najeriya, an kawo ƙarshen gasar kokawar neman takobi a karo na 44 a garin Agadas. Waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo muku bayan Muhammad Awal Balarabe ya gabatar da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Somaliya ta yi tir da yarjejeniyar da Habasha ta cimma da yankin Somaliland da ke neman ɓallewa. Wani jirgin sama ya kama da wuta bayan da ya haɗari a birnin Tokyo na ƙasar Japan. Ukraine ta nemi ƙasashen yamma su samar mata da ƙarin makamai bayan sabon harin da Rasha ta kai mata. Gwamnatin Somaliya ta kira jakadanta da ke Habasha domin tattaunawa tare da nuna ɓacin ranta game da sabuwar yarjejeniyar da ke baiwa hukumomin Addis Ababa damar amfani da tashar jiragen ruwan yankin Somaliland da ya ɓalle domin cimma tekun Bahar Maliya. A lokacin da yake mayar da martani a birnin Mogadishu kwana guda bayan rattaba hannu kan yarjejeniyar, Firaministan Somaliya Hamza Abdi Bare ya ce ƙasarsa za ta bi dukkan hanyar da doka ta tanada domin yin tur da abin da ya kira yarjejeniyar bazata da ke yin karar tsaye ga ikonta. Wannan yarjejeniyar ta zo ne dai a daidai lokacin da Somalia da Somaliland suka amince a makon da ya gabata da dawowa kan teburin tattaunawa don warware matsalolin da suka kici suka cinyewa bayan shafe shekaru ana takun saƙa tsakanin sassan biyu. Amma kuma Somalia na ci gaba da ɗaukar Somaliland a matsayin wani ɓangare na ƙasarta, saboda haka ne ta ɗauki wannan mataki a matsayin cin zarafi. Wani jirgin sama mallakin ƙasar Japan ya kama da wuta a filin tashi da saukan jiragen saman Tokyo Haneda, inda wasu kafafen watsa labarai ke nuna yiwuwar karo da wani jirgi na daban. Tashar talabijin ta NHK mallakin gwamnatin ƙasar ta ruwaito cewa an kwashe akasarin ɗaruruwan fasinjoji da ke cikin jirgin, amma kuma ana ci gaba da neman mutane biyar da suka ɓace. Wani wannan jirgi da ya kirar Airbus ya taho ne daga Sapporo da ke yankin arewacin Japan a lokacin da ya bugi wani jirgi mallakin masu gadin gabar tekun ƙasar, amma kawo yanzu babu bayani game da musabbabin haɗarin. Ba dai cika samun haɗarin jirgin sama a ƙasar Japan ba. Sai dai haɗari mafi muni ya faru ne a shekarar 1985 inda ya kashe mutane 520. Wannan haɗarin ya zo ne kwana guda bayan ibtila'i na girgizar ƙasa da ya afko a yankin Noto da ke tsakiyar ƙasar Japan, wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane 48. Ministan harkokin wajen Ukraine ya yi kira ga ƙasashen yammacin duniya da su hanzarta kai wa ƙasarsa ɗaukin manyan makamai bayan wani sabon hari da Rasha ta kai wa ƙasarsa a safiyar wannan Talata. A cikin wata sanarwa da ya fitar a birnin Kiev, Dmitry Kuleba ya ce ƙarin na'urorin tsare sararin samaniya da kuma jirage maras matuƙa da makamai masu cin dogon zango ne kawai za su iya baiwa Ukraine galaba akan dakarun mamaya na Rasha. Babban kwamandan sojojin Ukraine Valery Zaluzhny ya ce Rasha ta harba makamai masu linzami guda 80 ko kuma guda 99 a Ukraine, amma dai sun yi nasarar kakkaɓo 72 daga cikinsu, sai dai hare-haren sun yi sanadin mutuwar akalla mutane biyar. A nata ɓangaren, ma'aikatar tsaron Rasha ta yi ikirarin cewa ta ruguza dukkan wurare da aka kai wa hari a Kiev da kewayenta da kuma birnin Kharkiv da ke gabashin Ukraine. Sai dai Rasha ta ƙara da cewa ta kai waɗannan hare-hare ne a rumbun ajiyar makamai da kuma wurare da ake samar da jirage maras matuƙa da samar da kayayyakin aikin soje. To labaran duniyan na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sama da mutane 2,000 ne aka kwashe zuwa matsugunan wucin gadi bayan da wani tsauni ya fara aman wuta a tsibirin Flores da ke gabashin Indonesia. Jami'an wannan yanki suka ce wannan ba shine karin farko da dutsen Lewotobi Laki-Laki ke aman wuta a baya-bayan nan ba. Ko da a cikin makonnin da suka gabata ma dai an fuskanci wannan ibtila'i.
Tun a ranar Litinin ne dai hukumomin Indonesiya suka yi gargaɗi game da yiwuwar afkuwar aman wutan tare da faɗaɗa yankin da ibtila'in zai iya ɓarnata rayuka da dukiyoyi. Tuni ma dai matsalar ta sa ta aman wuta ta sa aka rufe filin tashi da saukan jiragen sama na Frans Seda da ke da nisan kilomita 80. Indonesia dai ta saba fama da ibtila'in girgizar ƙasa da aman wuta da ma dai na tsaunuka. Ko da a watan da ya gabata ma dai sai da mutane 23 suka mutu sakamakon aman wuta a tsaunin Merapi da ke yammacin Indonesia. Turkiyya ta kama mutane 33 a yankuna daban-daban na ƙasarta bisa zargin su da take yi da yi wa Isra'ila leƙen asiri, kamar yadda kamfanonin dillancin labarai Anadolu da DHA suka ruwaito. Ba dai bayyana ƙasashen da waɗanda ake tuhumar suka fito ba. Sai dai fadar mulki ta Ankara ta ce tana neman wasu ƙarin mutane 13 ruwa a jallo da ake zargi da aikata irin waɗannan laifuka na leƙen asiri. Ministan cikin gida na Turkiyya Ali Yerlikaya ya yi ikirari a kafar sada zumunta cewa jami'an leƙen asirin wato Isra'ila sun shirya kai hari ko sace wasu daga cikin 'yan ƙasashen waje da ake wa leƙen asiri. Tuni ma dai bayan rikicin da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Hamas a farkon watan Oktoba, shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da ke goyon bayan Falastinu ya ƙara ƙaimi wajen sukar Isra'ila. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan.
Wanda Muhammad Awal Balarabe ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yanzu za a ji irin halin da ake ciki a rikicin Gaza da rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yiwu rikicin ya ci gaba har tsawon wannan sabuwar shekarar. Muna tafa da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi da Lafiya Jari da kuma wasiƙun masu sauraro. Amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. Ana ci gaba da dambarwar siyasa a jihar Rivers da ke Najeriya da yanzu haka aka samu tabbacin bayanin saukar kakakin majalisar jihar Honorable Ehie Edison, wanda kuma shine kotu ta ce halastaccen kakakin majalisar da kuma ke zama na ɓangaren gwamnan jihar. Hakan dai na ƙara ba da fassara daban-daban kan ƙoƙarin neman maslaha a wannan dambarwa, musamman ma ganin yadda tsohon gwamnan Wike da a yanzu ake ganin shine tushen rikicin na ci gaba da jujjuya jam'iyyun APC da PDP a jihar. Wakilinmu Muhammad Bello na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
A ci gaba da wannan dambarwa dai ta siyasar jihar ta Rivers, wadda daga dukkanin alamu ba rana balle watan kawo ƙarshen ta, duk da sa bakin gaggan 'yan siyasa a ƙasar. Wata rubutacciyar takarda da kakakin majalisar jihar ta Rivers da doka ta sahalewa shugabancin majalisar bayan rincaɓewar rikici, wato Honorable Ehie Edison, ga hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, da ke kunshe da cewar cikin ra'in kansa ya yi murabus daga mukaminsa na shugabancin majalisar jihar, sannan kuma ma ya bar majalisar ɗungurungum ɗinta, ma'ana wakilcin jama'ar sana'a hoda ya yi watsi da shi. Al'amari ne da ke ba da fassara daban-daban a yanzu, yayin da wasu ke ganin mataki ne na daɗa gurgunta ɓangaren gwamna Siminalayi Fubara, wasu kuwa na ganin mataki ne na ƙara cimma daidaito a maslahar da aka cimma yayin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya shiga tsakani a rigimar. Mr. Boniface Onyedi shine mai magana da yawun gwamnan jihar ta Rivers, kuma daga dukkanin alamu matakin murabus ɗin da shugaban majalisa Honorable Edison ya ɗauka na cikin tsarinsu.
Technically, we are trying to reposition for peace of our own.
Ya ce muna sanar da yin hakan, kuma mataki ne da muke ɗauka na cimma daidaito.
So more going underground and negotiation.
To sai dai faɗe-faɗe na yi wa juna habaici da kuma magana kai tsaye a wasu tarurruka a jihar da gwamna Siminalayi Fubara da kuma ubangidansa na siyasa wato Nyesom Wike da suke ci gaba da yi na nuna alamun kamar akwai sauran tsalle a wannan rikici da ke ci gaba da haifar da tsaiko a harkokin gwamnati. Ga gwamna Siminalayi Fubara.
I want to urge every one of us.
Ya ce ya ku jama'ar jihar Rivers, na son ƙarfafa muku gwiwar cewar kada ku tsorata ko kaɗan, domin so da ya ake a bayana, to kuwa su ne a ƙas a yanzu.
What they want is this red biro. It's still with me. They have failed.
To bisa la'akari da cewar ana ta zargin tsohon gwamna Wike da yin uwa da makarbiya a jam'iyyarsa ta PDP a jihar, sai kuma gashi an hango shi da fadawa cikin jam'iyyar APC ta jihar tasa, tare da karɓe shugabancin jam'iyyar, inda ya kafa mutanensa tare da kafa wani kwamitin riƙon shugabancin jam'iyyar ta APC, wadda wannan salo ne na siyasa da ba su 'yan siyasa ke samun ƙofar yin hakan ba ƙarara a Najeriya, kamar yadda shi ya Wike ɗin ke yi a yanzu. Sai dai kuma shugaban jam'iyyar na riko a jam'iyyar APC a jihar, Wadda kuma ake kallon yaron Wike ɗin ne mai suna Tony Okocha, ya musanta dukkanin zarge-zargen.
APC as the national is one. So
Ya ce ai jam'iyyar APC a matakin ƙasa da na jiha ɗaya ce, kuma mu jama'a muke nema a yanzu. Sannan Honorable Ehie Edison da ya mika takardar sauka daga shugabancin majalisa, dama bai taɓa zama shugaban majalisa ba, domin taka haye ne kawai, kuma ya ga ruwa zai ci shi ne, shi yasa ya ɗauki wannan mataki.
But he resigned his membership of the assembly because he knows that the kitchen has become too hot for him.
To ko da yake mutane irin su Tony Okocha da ke karyata cewar Nyesom Wike na jujjuya al'amura na jam'iyyun biyu a jihar, hakan ya sa na tuntuɓi masani a harkokin siyasar Najeriya kuma ɗan siyasa Dr. Sadiq Gombe, inda kuma ya tsokaci kan salon siyasar Nyesom Wike ɗin.
Kana jam'iyyar ka, ka ce kai ɗan jam'iyya ce, ka ce za a baka mukami, jam'iyyar ka ka nemi izinin ta yaddar maka ka je ka karɓi mukami. Ka karɓa a jam'iyya mai ci a tarayya, jam'iyya kuma mai ci a jihar ka ita ce ta ta jam'iyyar ka da kace kake ciki har yanzu baka bari ba. Amma kuma a ce duk madafai na jam'iyyun nan guda biyu a jiha kai kake ƙoƙarin kake da iko a kai. Ban taɓa ma ga irin wannan ba, wanda dai kawai lalacewa ne na ita kanta demokradiyyar tamu.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har wa yau dai shirin yana tarayyar Najeriya, inda ƙwararru da masana game da talakawa daga shiyar Arewa maso gabashin Najeriya suke bayyana ra'ayoyinsu kan kasafin kuɗin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattabawa hannu ya zama doka, wanda harkar tsaro ko kuma fannin tsaro ya samu kaso mafi tsoka. Yawancinsu dai na ganin ba su da wani ƙwarin gwiwa kan yiwuwar samun aiwatar da wannan kasafin kuɗi, musamman ma yadda aka ware wa fannin tsaron. Wasu ko na fatan a yi amfani da kuɗin ne da aka ware domin tabbatar da tsaro a yankin. Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Matsalar tsaro da ayyukan 'yan ta'adda a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ta jima tana cewa mahukunta tuwo a ƙwarya, inda gwamnatoci ke ta faɗi tashin ganin sun magance ta ta hanyar samar da isassun kuɗaɗe a kasafin kuɗi da ake yi don samar da kayan aiki ga hukumomin tsaro. Kamar dai sauran shekaru, kasafin kuɗi na wannan shekarar ma fannin tsaro ne ya samu kaso mafi tsoka, watakila saboda imani da shugabanni ke da shi na cewa ta haka ne za a iya magance matsalolin tsaro da ake fama da su, musamman a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya. To sai dai talakawan shiyar na cewa ba su da wani ƙwarin gwiwa kan wannan kasafi ma, saboda na baya ma ba su ga wani tasiri da suka yi ba. Alhaji Ibrahim Musa Wazana na ganin matuƙar talakawa ba su gani a ƙasa ba, duk wani kuɗi da za a ware don tabbatar da tsaro kamar rubutu ne a kan ruwa.
Mutane sun shiga damuwa, ga talauci, ga rashin ilimi, ga yunwa, ga rashin kuɗi, ga tsadar rayuwa. Kasafin kuɗin da za a kawo a rasa ko me aka yi da shi, sai a rasa me aka yi da kasafin kuɗin. Duk shekara haka muke gani mu kam. Kullum abun kaman karuwa yake, kaman cin wutar daji. In an yi nan sai a koma nan. In abun yana yiwuwa, ai da yanzu an gama da shi in dai har za a yin.
Shi kuma Dr. Sadiq Abubakar, wani mai fashin baki kan harkokin yau da kullum a Najeriya, na ganin ba samar da kasafin kuɗi mafi tsoka kan harkokin tsaro ne shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ke nema a wannan lokaci ba.
In gwamnati bata shigo da abun da ake ce stick and carrot, waton kana cizawa kana murzawa, a shigo da sarakunanmu, a shigo da ɓangaren malamai da mutane masu kima da mutunci a cikin al'umma da ake cewa stakeholders a wannan ɓangarori, a zauna a yi shawarwari da su ta yaya za a kuma taimaka mutane ma akan yanayi na kuncin rayuwa da talauci.
Sai dai al'ummar shiyar Arewa maso gabashin Najeriya na da fatan wannan karon za a samu sauyi, wato a tabbatar da tsaro ta hanyar aiwatar da kasafin kuɗin kamar yadda aka tsara. Hamza Umar Usman na cikin masu irin wannan fata.
Fatanmu shine Allah ya kama hannayensu ya sa ya zama alkhairi. Muna fata mu ga alheri ko mu ji alheri.
Yayin da ake bayyana shakkun yiwuwar aiwatar da kasafin kuɗin a fannin tsaro yadda ya kamata, Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu ya ce babu wata hanya da ta saura ta tabbatar da tsaro sai dai ta tabbatar da aiwatar da kasafin kuɗin yadda ya kamata.
A kiyaye wajen amfani da kuɗin ta siyo abubuwan da ba su ne suka dace a siya ba. Sai nemo kayayyaki na yaƙi na zamani ba da ba tare da an sha wahala ba. Ga technologies na advanced technologies yanzu ake amfani da su a duniya. To su ne ya kamata a siyo a yi amfani da su. In no time za a iya daƙile wannan abun. Sannan kuma still a cikin wannan kuɗin za a iya amfani da shi a improving ɗin rayuwar mutane, tunda duka yana ɗaya daga cikin A ɓangaren tsaro.
Wasu da dama na ganin ko da an samar da wadatattun kuɗaɗe a fannonin tsaro, sai fa an ƙarfafa harkokin ilimi da tattalin arzikin ƙasa game da inganta sauran fannoni in ana son toshe sauran ƙofofi da suke samar da ayyukan ta'addanci. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada kuma ce za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Ku ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Gaba a cikin shirin za mu karanto wasu daga cikinsu. Kafin shirin ya dora, za mu tsahirta. To madalla, yanzu kuma shirin zai nufi Isra'ila, inda duk da shelan fara janye rabin sojojinta daga zirin Gaza, waɗanda suka kwashe kwanaki 85 suna samami ta ƙasa, rundunar sojin Isra'ilar ta ce tana tsammanin rikicin a Gaza zai ci gaba da gudana har tsawon wannan shekara ta 2024. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga birnin Alƙahiran ƙasar Masar.
Tun a ƙarshen mako ne dai ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya fito ya bayyana cewa saboda dalilai na dabarun yaƙi, Isra'ilan za ta janye bataliya huɗu daga cikin rundunoninta da ke gwabza yaƙi a cikin zirin na Gaza.
עברנו בימים האחרונים לשלב השלישי של התמרון.
Ya ce a ci gaba da inganta ayyukan sojinmu da muke a ƙasa a zirin Gaza da kuma tabbatar da mun cimma manufofinmu na bawa Isra'ila cikakkiyar kariya da take buƙata, mun fara janye waɗannan bataliyoyin da za su koma gida su sake ɗamara da nufin tunkarar tarin ƙalubalen sojin da Isra'ila ke fuskanta a ilahirin iyakokinmu, musamman ma a iyakar ƙasarmu da ƙasar Labanan.
מול מרכזי הכובד שלו בדרום.
Duk hakan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da shi ma kakakin rundunar sojin ta Isra'ila, Daniel Hagari, ke ƙara jaddada cewa ga dukkan alamu irin ƙalubalen tsaron da suke fuskanta a zirin na Gaza zai tilasta wa dakarun sojin na Isra'ila ci gaba da ƙaddamar da samaman da take a zirin na Gaza har kusan zuwa ƙarshen sabon shekarar da muke shiga, shekara ta 2024. Lamarin da ya sanya wasu ke hasashen cewa da walakin wai gora amiya. Yair Itmar, tsohon janar ɗin sojan Isra'ila da ya ritaya, ya ce matakin bai rasa nasaba ga irin mummunan saɓanin da ake samu tsakanin gwamnatin Netanyahu a hannu guda da kuma rundunar sojin ƙasar da ke adawa da wasu matakan da Netanyahu ke ɗauka a ɗaya gefen. Ya ce kwasowa da zafi da Netanyahu ke yi dangane da tarin alwashi da alkawuran da yake ta yi wa al'ummar Isra'ila kan zirin na Gaza da zai yi matuƙar wuya ya iya cin musu cikin ƙaramin lokaci, ya saba da manufofin da dakarun sojin Isra'ila ke da shi na ƙaddamar da farmakin a yi ta ta ƙare kan zirin na Gaza cikin ƙayyadadden lokacin da za a sanya masa wa'adi. Na yi amannar cewa a yanzu haka dakarun sojin Isra'ila da ke gwabza yaƙi cikin zirin Gaza sun zaƙu da a janye su baki ɗaya a dawo da su gida don su huta. Domin babu yaƙin da sojoji ba sa ƙauna fiye da yaƙi a cikin birane, musamman ma kadan kana fafatawa ne da abokanan gaba masu tsananin turjiya.
הרבה יותר חשוב מסינואר.
Ko da a jiya Litinin da sai da tashar talabijin ɗin Israel 12 ta yada wasu hotunan bidiyo da ke nuna yadda dakarun sojin Isra'ila ke kururuwar a cire su daga cikin zirin na Gaza, sakamakon ɗiban kashinsu da suke a hannun mayaƙan Hamas waɗanda suke amfani da yaƙin sunkuru wajen yi musu ƙofar rago da kai musu farmaki. Duk hakan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ilan ke fuskantar dambaruwar shari'a bayan da kotun kolin ƙasar ta soke matakin yin kwaskwarima ga tsarin shari'ar ƙasar da Netanyahu ya yi a watannin bayan da suka gabata, wanda ya jima yana jawo cece-kuce da kuma kakkausar adawa daga mutane masu tarin yawa a ƙasar ta Isra'ila.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda aka kawo ƙarshen gasar kokawar neman takobi a karo na 44 a garin Agadas na jamhuriyar Nijar ɗin. Inda gwanin kokawa ɗan jihar Dosso Kadiri Abdu, wanda aka fi sani da Ishaka Ishaka, ya yi nasarar samun takobi a karo na shida, ya kuma kafa tarihi a sha'anin kokawar gargajiyar ƙasar. Wakiliyarmu daga Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta yi ƙoƙarin jin ra'ayoyin al'ummar Doso da Gaya a cikin wannan rahoton da ta haɗa mana.
Yadda garin Dosso ya rikide kenan a lokacin da ɗan kokowa Kadir Abdu cewa da Isaka Isaka na jihar Dosso ya yi nasarar kayar da Mati Sule ɗan kokowan jihar Maradi. To shin koya 'yan Doso suka je a wannan lokacin?
Kina magana da Abdulkarim Amadu a matsayina na ɗan Doso. Gaskiya ban san yadda zan nuna miki jin daɗi da muka yi ba na samun takobin ga da Allah ya ba Isaka Isaka. Lokacin da aka bada kaye aka ce Isaka ya kada Mati, bakin kasuwa nake lokacin nan. In kika ga yadda 'yan kasuwa suke gudu jin daɗi, kika ga yadda yara suke gudu, aka kwaso juna aka zo gubernura, sai ke tsarantse da Allah duk Doso babu wanda zamna cikin gida, kowa ya huto bisa titi.
Sunana na Abubakar. Muna gode ma Allah kuma muna murna da wanga ɗaukan takobin da Kadir Abdu Isaka Isaka ya muna na karo na shidda. Dan shi jiya ma da an kace ya samu takobin nan, gaskiya in ka zo kaga garin Dosso ko ba ko kake sai ka san da sani lalle 'yan Doso sun ji daɗin kokuwan da an kai.
To a Gaima haka lamarin nuna murnan yake.
Abu ne ya shiga tarihi, ba dan kokowa nan cikin tarihin dai kokowa a nan ƙasar gada ya taɓa samun wannan galaba. To kenan sai mu gode wa Allah.
Ba mu ma san ya za mu kwatanta irin murnan da muke ji. Ni akwai waɗanda sun ka tambaye ni wai har menene Isaka Isaka yake nan gaba mu. Na ce ni ba sai ya bani wani abu ko mu ba sai ya bamu wani abu. Kawai muna supportan shi ne, kuma ya hidda muna takaici, kuma abu ne da yayi da bai taba faruwa cikin Nijar ba.
To sai dai ganin irin yadda ya zama zakaran gwajin dafi ya sa wasu mutane ke ganin bai kamata ya ƙara sake samun takobi ba, lamarin da ya sa al'umman Doso suka miƙa kira zuwa ga sauran 'yan ƙasar Nijar akan dawwamar da haɗin kai a tsakanin 'yan kokowa, kuma a cewar su Allah ne yake badawa.
To ba a hushi da abin da Allah yi. Allah shi ke kai kanshin daga dama a lokacin da ga dama kuma ga wanda ya ga dama.
Wagga kokowa wasa ce da dariya, bai kamata wasa ba ta raba kan 'yan ƙasa. Mai kamar ga alamun da muke nan muna gani yanzu, kokowa nan zuwa gaba in dai ba an sake mata tsari ba ne, to sai ta raba kan 'yan ƙasa.
Rabon Dosa da samun takobin dai tun a shekara ta 1975 a zamanin Salma ɗan Rani, kuma Kadir Abdu ya zama ɗan kokowan da ya kafa tarihi a Nijar ta cin takobi har sau shidda kuma sau uku a jere. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
To rahoton da ke zama cikamakon rahotannin da muka muku tanadi kenan a wannan zangon. Ku ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Kafin mu je ga fagen shirye-shiryenmu, za mu ƙara tsahirtawa.